Na zan sa kaina. Duk abin da ya kamata in yi ina yi, kina ganin ko kayan kirki na ƙi na tsaya in shirya in saka a jikina saboda wannan kes ɗin.
Kaga, ka kwantar da hankalinka. Ɗazu da safe mun yi waya da alƙalin alƙalai. So ya ce zai yi magana da DPO, so babu wani matsala.
Amma dai bincike shi zai tabbatar da ku.
Kin ga baya nan. Na kira sa ya ce baya nan, yana kasuwa. Kuma shi ne zai bani kuɗin.
Kuma zai ba mu kuɗin da zai ishe mu har mu kuɗin mota kuma har mu ga malamin da kuɗin?
Ƙwarai kuwa, saurayina ne fa, yana bani duk abin da nake so.
Yanzu kiga duniyan nan gaba ɗaya ba ta da tabbas. Idan kika zauna baƙin cikinki ya zama ajalina, kin ga shikenan sai ki zauna ki sha'anawar ki a duniya, ki je inda kike so, ki dasan da kike so, ki abin da kike so.
Dan Allah ki haƙuri mu daina faɗan mutuwan nan, insha Allah ba za ki mutu yanzu.
In ji so kuwa. To zama zan yi na gadin duniya? Ni wace ce da ba zan mutu ba? Yanzu ki duba ki gani, Hajiya Binta tana can tana cikin wani hali, 'yan sanda sun tisa ƙeyyarta sun tafi da ita.
Har yau har gobe na ƙaunar matarka Hadiza.